Abu da kake a rayuwa, kar kai tunanin wai wani zai hana ka expressing kanka. Lack of expression, na rashin yin magana, in maybe ana cutar da kai, ko kana cikin wata matsala, ko kana tare da budurwarka, ba za ka iya faɗa mata abin da yake ranka ba, you are destroying yourself. So duk abin da za ka yi, just have that freedom of expression. Ka iya yin magana, just say your mind ba tare da ka yi tunanin kowa ba, ba tare da ka tsoraci kowa ba, za ka yi nasara. Kuma duk abin da za ka yi, aka zo nema wajen ka, idan ba za ka iya ba, just say no, ba za ka yi ba. Duk abin da za ka yi, ka ce yes za ka yi. Amma da zaran ka zo baka so ka yi abu, kuma aka zo aka ce ka yi shi, sai kuma kana ta kwana-kwana, ba za ka iya cewa no ba, so akwai problem. Just have that freedom of saying no to what you don't want and then say yes to what you are willing to do it. So in kai wannan, insha Allah za su taimaka maka a rayuwa. Waɗannan abubuwa mun samu su ne, mun yi nazari ne, mun yi bincike, muka tattaro muku domin ci gaban kowa da nasarar kowa ga baki ɗayan mu. Za mu so mu je ra'ayinku, za mu so mu je thought ɗinku a comment section, ya kuke gani, kuma wani ɓangare ne ya burge ku. Kuma kada ku manta ku danna mana like a wannan video ɗin, kuma na share ɗin wannan video, domin ta haka ne za mu samu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, sai mun haɗu kuma a wani bidiyon.